Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa, muna buƙatar da ku danna mana subscribe, ko kuma in ce muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A yau insha Allahu darasinmu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku kira namban da aka sa ku a blacklist cikin sauƙi. Sanin kanku ne, idan har aka sa ku a blacklist ko aka yi blocking ɗinku na call ko dai wani abin da ya danganci haka, to ba ku isa ku kira wannan lambar ba, wannan lambar da aka sa ku a blacklist ɗin. Babu wata dama ko kuma wata hanya da za ku iya kiranta ba tare da an yi wasu dabaru na kiran wannan lambar ba. Ko da ka kira, za ku ji an saka ku a blacklist, ma'ana lambar tana kashe ko kuma ta nuna muku namba busy ko dai wani abu makamancin haka. To amma a cikin wannan bidiyon namu na yau, insha Allahu daga yau wannan matsalar ta zo ƙarshe. Domin ko da an sa ku a blacklist, kun yi blocking ɗinku, to da zarar kun gwada wannan hanya da zan bayar, to za ku kira wannan lambar cikin sauƙi, kuma kiran zai je cikin wannan wayar da aka sa ku a blacklist. Saboda haka da farko idan za ku yi kiran, idan kuka ɗauko wayar taku, sai ku danna #31# kamar haka, sai ku zuba lambar taku a gaban lambobin da kuka sa. Misali, wannan ita ce lambar tamu, ga shi nan. To yanzu a ce wannan ita ce lambar da kuka kira, kuke so ku kira, ita ce lambar da aka sa ku a blacklist, sai ku sa ta kamar haka. Bayan kun sa lambar kamar haka, sai ku danna call, sai ku zaɓi layin naku da yake da kuɗin da za ku yi kiran. Misali kamar sai ku zaɓa. Bayan kun yi haka, to zai tafi, kiran naku zai tafi.
You have 1 minute remaining. Dial *606# to borrow airtime from MTN or dial *904* airtime amount hash.
Ku bi wannan hanyar na #31#, sai kuma ku sa lambar da aka saka blacklist ɗin a nan, sai ku yi kiran. To kiran zai tafi ba tare da wata matsala ba, zai shiga can wayar tasa. Shi kuma wancan wanda ya sa ku a blacklist zai ga namba ta zo masa ne as private number, wato lambar an ɓoye ta ko kuma babu suna a haka zai ga namba. Da zarar ya ɗaga kuma sai ya ji ku ne. Abin zai ba shi mamaki ganin ya sa ku a blacklist, amma kuma ga shi kun kira shi ta wata hanyar ta daban kamar daban. Saboda haka wannan shine bayani kan yadda ku kira lambar da aka sa ku a blacklist ba tare da wata matsala ko ba tare da wani application ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Mun gode, mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode, Allah ya saka da.